Masu kallo Rahama TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan gari na Zawaciki, inda a duk lokuta na bukukuwan sallah babba ko ƙarama ake gudanar da biki na wasannin langa. Wasannin langa ɗaya ne daga cikin fitattun al'ada ta wasannin gargajiya a al'adar ƙasar Hausa, wato al'ada ta Malam Bahaushe. Daidai wannan lokaci a wannan rana muka zo wannan gari na Zawaciki, inda za mu kawo muku yadda za ta kasance a wannan biki na wannan shekarar. Kuma ƙungiyoyi huɗu ne za su fafata, ƙungiyoyin da suka haɗu Sahara, Zuma, Nasara, su ne za su yi a cikinsu. A ƙarshe za a samu wanda ya zamo zakara. Musbahu Bala ce ɗayan gurasa, ni ne zan jagoranci shirin a wannan lokaci, inda za mu kawo muku yadda za ta kasance. Tuni dai kamar yadda kuka gani, wayannan zakakuran matasa suka fara motsa jininsu, kasancewar ba a yin wasa sai an motsa jini gudun kada a samu wani rauni. Kuma kamar in zan iya kallo ko ina hagu da dama, za a iya ganin matasa manya da kuma mata, 'yan mata, har ma da matan aure, duka sun zo wannan guri kamar yadda aka saba a kowace shekara. Masu kallo, bari in bar ku da yadda take kasancewa a wannan guri. Kowane lokaci za a fara, kasancewa yanzu ana ɗan motsa jiki ne. To kafin a fara, bari in bar ku ku ga yadda ake motsa jikin da yadda kuma ake shirye-shiryen fara ita wannan gasa.
Shi wancan fa ya tafi. Ko ba kuma komai ba faɗuwa zai. Ko ba kuma komai ba faɗuwa zai.
Ya zame, ya zame, ya zame. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya riƙe shi amma ya riga ya zame. Kai, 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 la ilaha illallah. Bakan numfashi, bakan numfashi, ta kai ya kai, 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 wannan, la ilaha, kai, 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 ina, kai, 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 la ilaha illallah. Shi ke nan, saura kaɗan, saura kaɗan, an riga an gama da shi. Wannan shi ne uban tuce wannan. Wannan shi kaɗai ne ba cinye ba, shi ya zama uban tuce a nan wurin. Wannan shi ya zama uban tuce, ya zama shugaba. Kai, da dukkanin alamu wannan ba.
To ɗaya daga cikin 'yan wasa ne a halin yanzu ya ɗan samu jimuwa, kuma mai lura da lafiya, jami'in lafiya ya kuma duba shi. Wannan wasa da aka fara a halin yanzu ɗaya ne daga cikin ire-iren wasannin da za a gudanar wanda ake ce masa uban turke. Shi salo na uban turke a cikin wasan langa ɗaya ne daga cikin wasa da ake gudanarwa wanda dukkanin waɗanda suka shigo filin langa gaba ɗayansu za su fito, za a fafata ɗaya bayan ɗaya. Ana yin ture shi, wanda a ciki ne wannan ya ture wannan, wannan ya ture wannan, har a ƙarshe ko mutum 100 ne za su yi su ta fafata, su ta fafata, har sai an samu mutum ɗaya wanda daga ƙarshe shine zai zama zakara a cikin wannan. Kuma daga cikin ƙungiyoyin da za su fafata a wannan rana akwai Zuma za ta fafata da Sahara, Nasara za su fafata da ƙungiyar Jarumai. Kuma za a gudanar da wasa ne a salo iri biyu. Akwai uban turke, shine wanda yanzu aka riga aka fara, a kuma ruwa ta sha, wanda ruwa ta sha shine fitaccen salo na langa da aka fi sani. Amma saboda samun ci gaba aka yi wa langar a makarantu Na gaba da sakandare, malaman manyan makarantun suka yi wasu tsare-tsare da gyare-gyare, aka fito da domin a daɗa ƙayatar da wasan langa. An yi bayan wannan uba tirke da ake cewa tureki, akwai ruwa tasha, akwai tsere, akwai kuma kawo shi. Wannan wasu salo ne da ake yi na langa kala daban-daban. Daidai wannan lokaci mun ɗan samu tsaiko ne, ɗaya daga cikin jagorori na ita langa, Malam Mustapha, yana yin bayanin yadda za a ci gaba da gudanar da ita wannan langa. Ga su nan dai kamar yadda kuke iya kallo, al'umma ne ba hagu ba dama, ba gabas ba yamma, manya, yara, maza, mata, gashi nan kowa ya fito domin ya baiwa idonsa abinci. Wannan yana nuna cewa har yanzu wasanninmu na gargajiya suna da darajarsu, suna da kimarsu. Idan da hukumomi ko ɗaiɗaiku za su ba da himma kamar yadda ake baiwa wasannin Turawa himma, ake ba su tallafi, ake kulawa da su. Haƙiƙa wasan langa yana nuna cewa babu jihar da ba zai je ba, babu ƙasar da ba zai je ba, kuma babu nahiya a duniya da ba zai je ba kuma a yi sha'awarsa. To a halin yanzu za a fara wannan tsakanin Zuma da Sahara. Ga wannan wanda kuke kallo su ne Zuma, daga can ɗaya gurin kuma su ne Sahara. Kuma wasan da za a yi shine salon ruwa ta sha. Wannan da kuke kallo su ne ƙungiyar Zuma. To ga ruwa can an bar shi a baya, kamar yadda su wayannan a ruwa take, to ruwan yana baya. Ga shi nan Zuma su suke da ruwa, yayin Sahara su ne kuma za su yaƙi wannan wasa. Kuma kamar yadda alƙalin wasan yake faɗa, ya ce minti 2 yake bayarwa. Ga shi dai ruwa ana fafatawa da Zumar. Ai to kamar yadda kuke gani ana yin ɗaya da ɗaya. Ga wani ɗan matashi zan ce ko ɗan ƙanƙanin yaro a ciki. In ka ga yaro a ciki kai, to wannan yaron an ma kwaf ɗaya kenan. To ga shi nan dai mutum na biyu ya je ƙasa shi ma. To shi dai ana, to ga shi nan. Ga wancan yana neman ya kai wa, to na wani ya je zai kai wa ruwa hari, amma ruwa dai ga shi nan yana can, shi ne da baƙar riga da wandonsa mai ruwan hoda. To lamarin dai abu ne da yake buƙatar dabara da hikima da gogewa. Ga shi nan mutum biyu sun tarawa, lallai wannan gwarzo ne, mutum biyu ne ma suka tarar masa, amma duk da haka har yanzu. To ga ruwa nan dai ta fita, to ana tare hanya, ga ruwa, ruwa ta taho, to ruwa ta sha salin alin. To ruwa ta sha. To Saboda haka Zuma sun samu nasara a wannan zagaye da aka yi. Masu kallo, kuna dai kallon yadda wannan wuri ya tsinke. Abin wanda baya wurin nan, abin ya bar shi, sai dai mutum ya kalla a talabijin kamar yadda muke kawo muku, domin za ku ga kowa cikin nishaɗi. A yau ne ake cashe bikin sallah. Gaskiya mutanen Zawaciki, wanda yake garin Zawaciki da wanda ya zo gurin nan, shi ya more, shi ya cashe bikin sallah a wannan rana, kamar yadda kuke iya gani a wannan wuri maza wannan an kuma ware wa matan ne ɓangaren su daban. Gashi nan ana iya kallo maza, mata a wannan wuri. Zagaye na biyu yanzu za a shiga na wannan ruwan kitakya, kuma Zuma suna da ci ɗaya. To alƙalin wasa dai ya ce a fito filin daga, a fito a fara, a shiga zagaye na biyu, babu jira. Kuma su ma sun zo wannan biki na wasan langa na gargajiya a wannan gari na Zawaciki. Mu kuma to baya ga shi nan kuma wuri guda mawaƙa ne su ma, kamar kowace shekara haka aka yi, su ma suke cashewa. Kuma to kowa ƙwallon ƙafa ake yi. Gaskiya ba zan je ana wannan wasa, ba zan iya zuwa kallon wasan ƙwallon ƙafa ba, ko da kofin duniya ake fafata. Gaskiya wannan ya zagaye na biyu tsakanin Zuma da Sahara. Zuma su suka nasara a zagaye na farko. To Langa dai shine mai riga shuɗiya mai ratsin rawaya, wato ba ma shine ba, na ga mai kare shi ne. Har yanzu dai Ruwa na ɗazu shine mai baƙar riga, ga can a loko Langa an ɓoye shi, amma wannan karan da alama an kai wa sun sake za a kai wa Langa hari. To kuma to na ga akwai wata muskila da aka samu, wato ba a busa ba, shi wani saboda yana hanzari ya samu nasara ya je zai farwa ruwan. To amma alƙalin wasa ya ce a dawo sai an busa usur. To amma da alama wannan karan fa an matsi Langa, an matsi Ruwa, domin yaƙi ya zo ƙofar gida fa. To ga wani an kai shi ya mutu, an ce to fa ba coge a fita, duk wanda aka yi koma gefe. To ga gwarzon nan na ɗazu da na ga ana yi taron dangi, to yau tun da sanyin safiya an kai shi, ga shi na huci kawai da gainai. To yau fa manya-manyan ciki su ne fa suke sha. To kaga duk wanda ya faɗi yana ganin to fa wannan ta ƙare masa ne daga wannan zagaye. Duk wanda ya faɗi za ga ransa bai so ba, amma kuma da ya koma gefe ya ɗan nutsu sai ga an dawo hayyaci, domin wasa fa ba faɗa ba ne. To gashi nan fa Zuma fa sai aiki kai wannan yaƙin kiciniya ta Ruwa ta je ƙasa. Dama dai gaskiya na ga Sahara. To 1-1 za a juya, za a juya. Wato Sahara suka yi wani shiri. Ni tun daga yadda na ga Sahara sun zo sun matse har sun zo bakin ƙofar gidan da Ruwa take. Na ce to wannan karan fa Sahara. To gashi su ma sai da suka kai ruwan nan fa ƙas. To gashi nan Zuma suna tattauna, an koma teburin shawara. Garin yaya za mu yi ne? Ya kuma da mun yi gaba, mun kare ruwanmu, ya je ya sha salin alin, amma kuma yanzu ya muka bari aka yi mana sakin da ba ruwa, kuma aiki ya dawo mana ɗanye, kar fa mu bari wankin hula ya kai mu dare. To yanzu dai kowa ya samu nasarar zagaye guda ɗaya. Kuma to ga Ruwa can dai shine mai riga fara mai zane-zane da farin wando da kuma ratsin shuɗi a wandon, shine Ruwa. Wannan ruwan gaskiya wani gabjeje ne aka zaɓa don ya fi ruwar da Zuma suka yi. To Sahara sun shirya fa, sun ci wata gabjeje ne So, akwai wani langa da aka yi a garin nan fitacciya. To kuma shi wannan ruwa da aka sa shi ne ya yi ruwa a wannan lokacin, kuma a nan su ne masu kaɗa wannan kofi a wannan wata gasa da aka sanya ta musamman. Alƙalin wasa ya ce a fito fili kuma ya ba da dama. Saboda haka da me zai faru? Sahara suke da ruwa, Zuma sun taho. Me zai faru? An fara gaba da gaba, an fara fuskantar juna, an fara ɗaya da ɗaya. Har yanzu dai ana haƙon juna, ba wanda ya taɓa wani. Gashi nan dai kowa ya ja, kowa ya ja ɗaiɗai. To gashi nan fa kowa fa dabarunsa yake nuna. To bari mu gani. To, an ture ɗaya daga cikin 'yan Zuma, an kashe ɗaya, ya koma gefe. To me zai faru? Har yanzu dai ɗaya ne ya mutu. A'a, to yau fa kowa fa ya ja mazagin wandonsa, kowa fa ya dage. To shi ne abin da ake cewa fa karo da karo, karo da karo. Wato an yi zagayen farko, an zagaye na biyu, kowa fa ya ga. To gashi nan dai. To haka fa ake yi, abin da mawaƙin nan yake faɗa, daga baya-baya, daga langa-langa. To sai ya ja baya. To ga wani can ya je zai bi. To kamar sai kaga an kada ɗaya, na biyu kenan na Zuma. Nan ma a gefe ga wasu, gashi nan tsakanin Zuma da Sahara. To ragas, duka kowa ya je ƙasa. To daga langa-langa, daga baya-baya, daga langa-langa. To ga shi wannan karan a tsakiyar fili ake bugawa, a tsakiyar ga a hankali a hankali ruwa yana ɗan motsowa. Kai, to ga wani ya sai da ya taɓa ƙasa amma lagonsa bai fita ba. Ka gaskiya wannan fa, amma ga shi ya haɗu da wani. To wato wani ɗan gududduri da kuke kallonsa, amma sai da ya je ƙasa. To gashi nan, gashi nan, gashi nan, one, two, three, ɗaya, biyu. Zubar gado kenan, zubar gado. Kai, a taron dangi. Salin alin, salin alin, ruwa ta sha, salin alin. Daman an faɗa wannan ruwan. To yanzu Sahara su suka gaba, Zuma 2-1, 2-1. Sahara sun koma gaba. Bayan Zuma ne suka fara ci ɗaya, amma sun dawo, sun rama, sun kuma ƙara. To ga shi nan ɗazu dai yadda muka gani, Zuma ne suke ta yi hawa teburin shawara. To ga shi nan dai an zo a ɗan dai huta domin a kuma koma. Saboda haka yanzu Sahara su ne gaba. Yanzu za a je wasa na gaba. Za mu iya kallon cewa Sahara sun je zagayen wasa na ƙarshe kenan. Na tabbata nan da shekaru 10, waɗannan yaran da kuke gani 'yan matsi-matsin nan, idan za su dinga wannan abin a wurinsu, sai wasan ya zo sai sun zo ana ba su maƙudan kuɗi. Na tabbata wannan wasan idan zai je Turai, Bature ya ga wannan abin da ake, na tabbata Bature zai biya maƙudan daloli ko fam-fam na Ingila ko euro domin ya shiga ya kalli wannan wasan. Domin idan kun kalli wasu wasannin da ake a Turai, za ka ga bai kai daɗi irin wannan da muke kallo ba, bai kai wayewa ba, bai kai annashuwa ba, bai kai motsa jiki irin wannan da muke kallo ba. Manyanmu da ya kamata, masu ruwa da tsaki. To jarumai suke da ruwa, kuma ruwan, to jarumai suke da ruwa, kuma ruwan ana ganin sa akwai alama Da yake ɗaure kafaɗarsa, dantsansa. To, tuni ma wannan da sanyin safiya an fara kauda. Jarumai ne suke daga wannan ɓangare da muke, su kuma Nasara su ne suke ƙoƙarin ganin sun kashe ruwa. To, wato wanda akwai wani da alama gwani ne a ciki, wani mai baƙar riga a cikinsu, yadda yake in dai ya je kan mutum za ga sai ya nasara a kansa, kuma yana daga cikin 'yan wasa ne na Nasara, wanda ya sanya baƙar riga da shuɗin wando. Kuma ruwan in za mu iya kallo yana sanye da baƙar riga da kuma jan ɗauri a damtsansa, yana can an ɓoye shi. To, ga wani karan batta nan an zo. To, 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 ga shi nan fa. To, ga wani ɗan shalen-shalen nan sai kau da wasu mutane yake, amma fa shi ma ga shi nan an kama. To, ga wani sa'a da sa'a nan ana haye. To, to, za a je a kai wa ruwa hari, amma sun ce kai ba zai yiwu ba. Muna nan fa, wannan ba za ka ɗauke mana hankali ba. Wannan, to wannan gajiya da alama sun gaji ma sun tsaya suna huta. To, sai wato ja da baya ne kenan. Ga rago ba gudun faɗa ba ne. To, to, ga shi nan fa yanzu ruwa ta fara motsowa, amma kuma mai kallo kaga abin da nake gaya ma. To, ruwa fa ta shiga tsaka cikin uku, ruwa cikin uku, ruwa cikin uku, mutum uku, mutum huɗu, ruwa da har yanzu mutum huɗu, mutum biyar, har yanzu ruwa. To, an yi laifi saboda an yi tsalle an dira a kan ruwa, wanda baya daga cikin ƙa'ida na wasan langa. Turewa ne, janyewa ne, shine abin da ake yi a ruwa, amma ba a ce ka yi gula ko ka yi tsille ka yi ƙulli ba. To, abin da aka yi ruwa kuma ga alama ruwa zai sai dawo, don tuni alƙalin wasa ya busa. Abin da aka yi ruwa ya saɓa ƙa'ida, ruwa bai mutu ba, ruwa yana nan. Saboda haka ga jami'in lura da lafiya ya duba shi, ga alama gaskiya ruwan ya jimu, ya bugu, kuma an ce ruwa baka mutu ba, ruwa sai ka dawo, ruwa a zo a ci gaba. Saboda akwai ita kanta langar tana da ƙa'idoji, tana da sharaɗai da yadda za a yi nasara, yadda yawwa. Wasan gargajiya fitacce na wasan langa da kuke kallo ta tashar Rahama Talabijin daga nan garin Zawaciki a jihar Kano, arewacin Najeriya. Yanzu za a zo a ɗora daga inda aka tsaya, ya kuma ba da dama kowa ya ɗaga. Yanzu dai ruwa ita kaɗai ce, ruwa ita kaɗai ta rage, duk an kashe 'yan uwanta. To, ga shi nan abin fa na gwani ne. Ruwa ta mutu, ruwa ta mutu. Nasara su suka yi sunansu, su suka yi nasara a kan Jarumai a zagaye na farko na wannan wasa na langa. Saboda haka yanzu akwai ragowar zagaye da za mu kalla na gaba, wanda da shi ne in zai hali ya yi za a je zagaye na gaba, in ba hali kuma mu. Alƙalin wasa Mustapha Ɗan Anti ya ce a fito, kuma a wannan karan saboda an juya su Nasara suke da ruwa, kuma ruwansu yana can a loko, wani ɗan matashi ɗan siriri shine suka ajiye a ruwa, kuma an fito filin daga, an fito tsakiyar fili a nan ne. To, Gashi nan dai yanzu ana yin ɗaya, kowa ya ga to ya ja lagwa. To wato yanda al'amarin yake, akwai alƙalanci baya ga shi alƙalin wasa, akwai wani alƙalin wasan da yake lura da waye ya faɗi, saboda coge ka waye in ka faɗi fa ka faɗi. Alƙalan wasa guda uku ne suke lura da yadda ake. To saboda haka duk wanda ya faɗi to ya faɗi, za a tabbatar cewa ba wai ya ce ya dawo ya ci gaba da. To ruwa fa ta ga gare, ruwa fa ta ga garari. To wannan karan ma ya ce alƙalin wasa ya ce an riƙe riga. Alƙalin wasa Mustapha Dan Anti ya ce ruwa bata mutu ba, saboda doka bata yadda ba, ba a yadda a riƙe riga ba, ba a riƙe riga. To bari mu ga akwai wata 'yan muskila da ta faru. Halin yanzu za a fafata ne neman gurbi na uku bayan da Sahara, bayan da Nasara suka samu nasarar zuwa wasan ƙarshe. Yanzu a nemi gurbi na uku inda suka riƙa rashin nasara su biyu tsakanin Sahara da Jarumai. Kuma an nuna ruwa da alama ruwan ma shi ya fi kowa tsawo da shuɗiyar riga mai ratsin rawaya, ya sanya ja na ɗauri a dantsansa, shine ke nuna cewa shine ruwa. Saboda haka waɗanda suka yi nasara, Zuma da Nasara, za su je su ne wasan ƙarshe. Yanzu neman gurbi na uku ake yi tsakanin. To Sahara su suke da ruwa, kuma an kashe mutum ɗaya daga cikin 'yan Sahara, kuma ga ruwa su can a loko a gefe. To ga can ana dafa shi, a yi haƙuri. To kai ma da gagaran ka, to wato fa abin da kai shi ake ma. To ga shi nan ɗaya bayan ɗaya. To kai kaga wani nan ya katattanwa ya tashi. Amma alƙalin wasa Mustapha Dan Anti ya ce mun gani ka mutu. To, ga wani can ya sha. To zubar gade. To ga shi nan an tsayi kamar ana faɗan kaji, kowa yana huci yana jira.
To ana dai ci gaba da fafata. Langa dai ba tsayawa ta ba, sai dai masu langa su tsaya. Wato idan aka ɗan fafata aka ɗan gaji sai ka
Amma bai yadda na yi da wurkuli ba saboda kai ja na yawwa ana nan ana kan wasa ka ramuni da ɗan
To ga langaje la ruwa ta sha ƙasa. Wato ruwa ne ya yi wani wata bara ya ce zai fita, har ma ya ɗan samu rauni a idon sawunsa saboda ya yi fitar burgu ne ya faki idonsa, amma ashe a shirye suke suma suka zo da shi. To ƙarshe ga alama ya ɗan samu jima. Daman wasa haka yake, akwai ɗan daga da akwai ɗan.
Waye suka yi nasara? Jarumai ne suka riga.
Jarumai sun samu nasara a wannan zagaye na farko na wasan neman gurbi na uku da wannan langa. Daga wannan wasa na neman gurbi na uku ne za a tafi kuma wasan ƙarshe, a wanda wasan ƙarshen ne za a fidda waye zakara, waye. To alƙalin wasa Mustapha ɗan Anti ya ba da dama domin a zo a ci gaba da fafatawa zagaye na biyu. A farko dai jarumai sun samu nasara a zagaye na farko. To a wannan karan da aka juya an canza, Sahara ne su kuma yanzu da ruwa, kuma ruwan har yanzu shine dai mai wannan riga baka mai ratsin kore. Jarumai su ne masu ruwa har yawan har yanzu. Ga wasu bara da kansu ɗaya, kuma dukansu kowanne ya yi ƙoshi. Ga shi nan kallon kallo huci hutawa ake yi, ko kuma fako ne, ko shiri ne, to ko salo ne, bari mu gani. To ta wannan fa aikin na maza ne, wannan na kwanaye ne. To bari mu je can gefen tunda su mun ga hutawa suke, ko sai an kawo musu ɗauki. To ruwa ta zille, ruwa ta fa zille fa, ruwa fa ta fa zille fa, ruwa fa ta shigo fa. To ruwa da ya kaɗa wani ma ya faɗi da kansa saboda kaɗawa da kansa. To ruwa fa tana shan kariya. Kai, to ga wani can a cikin 'yan kallo. To yaƙi ya ɗau zafi, yaƙi ya ɗau zafi, ruwa ta koma gida. To zuma an ce salin alin kai har da rakiya, ruwa sarki, ruwa sarki, ruwa sarki, ba faɗa, ruwa sarki.
To, jarumai ne suka zo na uku a wannan gasa. To, kuma za a yi final ne tsakanin Zuma da Nasara. Kafin a je ga wasan ƙarshen, bari mu tattauna da wasu daga ciki, musamman dattawa.
Sunana Salisu Sa'idu.
To, ga ka a wannan fili na langa da kuma akwai shekaru, me za a iya bayyana?
A gaskiya al'amarin wannan langa yana da kyau, kuma abin da ya kawo ni kenan, tunda kaga daga nesa na taho.
Daga ina?
Daga Hotoro na taho. Sa kuma tabbas wannan abin shi ya kawo ni nan. Kuma ni ina aiki dama a hukumar tarihi da al'adun gargajiya. Saboda haka irin waɗannan abubuwan muke so mu ringa ɗan ciccirowa wurare-wurare domin a farfaɗo, saboda tsiyataku sun yawa yanzu. Turawa sun kawo mana abubuwan da ba tsarinmu ba ne ma. Ana son a kashe mana namu. To in muna irin wannan muna farfaɗo da su, za ka ga al'adunmu mun dawo da su, mun zauna akan kayanmu.
Ka ce tsiyataku sun yawa, aikata abubuwa na ba daidai ba. Ka dubi yadda matasa suke, ka dubi yadda yara suke da mata. Yanzu idan kullum ana ajiye su a irin wannan guri su yi awa 2, yaya sakamakon zai kasance?
Ai Shedancin na bature ai da yawa. Ai in ka zille masa ta nan, ai wani guri yake fito maka. Wannan al'adarmu muke so mu asasa, ai saboda al'ada ce, inda bol ne ba za ka ga mata sun zo ba, ko ba gane ba. Amma yanzu langa ce, langar kuma ita ce ta sa mata ma duba ka ga.
Wato akwai tsafta fiye da abin da bature yake.
Akwai tsafta, akwai tsafta. Me kaga mata da mata suna yi, kaga namiji da mace yana rawa, ko kaga suna abin nan, maza ne zalla yara suke yi masu jin jiki. Wannan shine dalili. Madalla, to madalla.
Alhamdulillahi, wa'annan yara sun yi abin da kuma mai ba da sha'awa, wa'anda ba su suka taso ba su san wannan abu ba, kaga yanzu za su sani. Wannan abu ainihin irin namu ne na da can, yanzu suke yin sa. Kaga yanzu za su faɗakar da yara wa'anda ba su sani ba, yanzu su sani, su ma su taso su gani wasa ne na gargajiya. Da can haka ake yi da wannan langa da kokawa. In sallah ta zo a riƙa yi, a riƙa yi, 'yan mata su haɗu, a riƙa wasa ana dariya har dare za a kai ana hira. Sannan mu haɗu da mu da samarinmu a kama hanya a tafi gida. Lokacin nan ma mu 'yan ƙauye ne, za mu shiga cikin gari mu tafi a riƙa wannan harka. Gurin kokawa ana yi, gurin wannan langa ana yi, gurin shaɗi ana yi, ai ta arerewa ana wasa ana dariya, amma babu faɗa, sai wasa sai dariya, ba faɗa ba kome ba tashin hankali. Idan muka tafi maza su riƙa raka mu gidajenmu, sai mun je an buɗe dannin gidanmu an shiga, kin shiga, kin shiga, to sai da safe sai a tafi a raka waccan yarinya. Ita ma sai a je sai a buɗe abinsu, ƙofar gidansu da itacen lalle, kin shiga, kin shiga, to sai da safe duk samarinmu sai sun kai mu gida, sannan kowanne zai tafi gidansa ya kwanta.
Ake bayar yadda
To shawarar da zan ba da, don Allah matasanmu to su ga wannan abu, su gani wasa ne irin na da, kuma a riƙa yin sa da iyawa, a riƙa yin sa wasa ne babu faɗa babu fushi, sai dai a yi wasa a yi dariya a tashi, 'yan kallo su kalla. Ibada sha'awa, ibada sha'awa shine wasan sallah, shi muka sani.
Gaskiya na ji daɗin wannan langar, gaskiya gobe ma a kuma.
A na taɓa zuwa, duk shekara ina zuwa.
Wasan da ake yi ana yayyar da mutane, wasu su je su ci, gaskiya shi ma yana burge ni.
Yadda ake so, yadda aka neme mu, kuma insha Allah za mu yi wasan nan 100%. Kowa da kowa in yana gayyatar wasa a zo a same mu, muna nan kusa, ba wani guri muke ba. Tsakaninmu da abokanan muna da team ɗinmu, akwai team a nan Zawaciki, akwai a FCE Kano. In an zo insha Allah za a same mu, kuma we are always available. A duk inda aka neme mu za a same mu. Duk wanda yake neman wasan langa a jihar Kano, muna nan a shirye muke, za mu je mu masa wasa, kuma insha Allah za a same mu cikin yanda ake lema, kuma cikakku masu da insha Allah da yardar Allah. Wannan wasa kuma da za a kara, wasa na ƙarshe yanzu shine za mu kara final tsakanin Zuma da Nasara, kuma za a yi wasa insha Allah lafiya a tashi lafiya. Wannan shine a taƙaice bayanin da zan iya yi.
Mustapha Dan Anti, wanda ɗaya ne daga cikin masu wasan langa da suka fito daga kwalejin ilimi ta tarayya da ke nan Kano, kuma ana ɗan gudanar da jawabai ne saboda yanayi na lokaci.
Umar Umale Zawaciki shine jagoran ta wannan ƙungiya da take shirya wannan gasa ta langa a garin Zawaciki. Amma kafin ciyaman, ɗaya daga cikin jagororin ko kuma alƙalan wasa na wannan langa shine zai yi jawabinsa.
Ɗan wasa daga FC Kano. Sakamakon mu ne kamar na ɗaya ko na biyu a harkar wannan wasanni, mu ne muka dinga kamar mun buga wasa akalla ya kai shida ko bakwai, kamar festival mun buga na Sega, kowanne Allah ya ba mu nasara, mun ci kofi. Kamar a festival, duk wata kwaleji da take Najeriya, inda an ce FC Kano sun zo, to za a ce mana ga masu kofi sun zo. Saboda haka wannan abu ne na gargajiya wanda ya kamata a ce shugabanninmu sun ɗaure gindi akan abin nan domin ki samu ci gaba, tunda matasa suna sha'awar wasannin. Amma gaba ɗayan mu mun raja'a akan bal. Unguwa ɗaya za ka je sai ka samu mutum, sai ka samu kulob 100 a kan bal, babu tim ɗin langa guda ɗaya a cikin unguwar. Saboda haka ina neman shugabanninmu su taimaka su shiga cikin wannan harkar, sakamakon a samu abin al'adunmu na Hausa na gargajiya su ɗaukaka. Assalamu alaikum.
Shugaban ƙungiyar da take shirya wannan wasa na langa a nan.
Miƙa godiyata ga dukkan wanda ya zo wannan taro na bikin sallah da muke na langa a garin Zawaciki. Ina miƙa godiyata da sauran 'yan jaridu da kwaca-kwacenmu da 'yan wasa. Ina miƙa godiyata, Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya kai kowa gida lafiya. A yanzu za a buga wasa na ƙarshe wanda Zuma da Sahara za su buga. Insha Allah shine wasan da yake na ƙarshe a wannan waje. Muna fata Allah ya sa a yi wasan lafiya a gama lafiya. A wannan wasa mun ji daɗi, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah kuma ya kai kowa gida lafiya. Maza da mata wanda suka taya mu wannan murna, muna nan muna ƙara yin wannan wasa insha Allahu. Duk shekara za mu yi wannan wasa, 1 ga sallah da 2 ga sallah muke wannan wasa. Mun ji daɗi, kuma babbar sallah ma muna nan akwai wannan wasa. Za a sa gagarumar gasa ga duk wani ɗan wasa da yake jihar Kano, in dai yana muradi zai wannan wasa. Akwai gagarumar gasa da muke sa rai za mu sa wadda ba a taɓa sawa ba insha Allahu, wadda muna nan za mu fara mitin akan yadda za a fidda wasan da kowa zai zo ikalla ya yi murna insha Allahu. Sunana Ammani Muhammad Zawaciki, wanda aka fi a sunana Yahaya, amma an fi sani na da Ammani Muhammad, wanda ni ne ciyaman na wannan ƙungiya. Na gode, na gode ga dukkan wanda ya zo wannan guri da 'yan jaridu da kowa da kowa, alhamdulillah.
Zawaciki, shugaban wannan ƙungiya da take shirya wasan langa a nan garin Zawaciki, suke namijin ƙoƙari domin farfado da wannan wasa na langa a jihar nan da ma arewacin ƙasar nan baki ɗaya. Abu ne da ya kamata gaskiya a yaba musu, a jinjina musu, kuma a ƙara musu ƙarfin gwiwa. Yanzu wasan ƙarshe za mu shiga tsakanin Zuma da Sahara, za a fafata wasan ƙarshe.
Za a gabatar da Zuma da Sahara, su ne za su buga wasan ƙarshe. Yawwa, wasa ne na final tsakanin Zuma da Sahara.
Zuma ne da Nasara ake wasan ƙarshe, kuma Zuma da Nasara. Alƙalin wasa Mustapha Ɗan Anti ya ba da dama, wanda ake samun taimakon Mustapha Badamasi a gefe guda. To, Zuma da suke da ruwa, yana sanye da baƙar riga mai ratsin ruwan lemo da jan ɗauri a damtsansa. Gashi nan dai ɗaya bayan ɗaya. To, yo, wannan gwanin ɗan wasan ne. To, an zub da mutum biyu yanzun nan, na uku ya tafi. Wannan gwanin ɗan wasa na Nasara shine ake ƙofar rago, amma kaga.
To, ruwa ta je ƙas, ruwa fa ta je ƙas. Saboda haka Nasara sun yi nasara a farko zagayen. Nasara sun samu nasara a zagaye na farko, sun kama hanya na lashe wannan gasa. Nasara sunansu yana tasiri a wannan gasa domin sun fito kuma nasara suke samu. Ina ganin kafin a ci gaba bari mu samu wasu daga cikin 'yan kallo ko suna da
Assalamu alaikum, kana tare da Ibrahim Suleiman Zawaciki.
To, me za ka iya bayyana a wannan rana?
To, wannan wasa na wannan rana, abin da za mu ce muna farin ciki. Duk wanda ya halarci wannan waje muna taya shi fatan Allah ya koma da shi gidansa lafiya, da sauran mutane da ku da kuka zo kuka taya mu murnar wannan wasa, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Ya za ka bayyana muhimmancin wannan wasa?
Gaskiya wannan wasa yana da muhimmanci a game da al'adunmu na Hausa, abu ne mai muhimmanci.
To, suna?
Shehu Idris Zawaciki.
To, me za ka iya bayyana a wannan?
A wannan sai dai fatan alkhairi, muna murna da wannan abu da ake na wasan gargajiya da ake a garin Zawaciki domin bunƙasa al'adun gargajiya. Wannan abu yana da matuƙar muhimmanci. Ubangiji Allah ya sa ya ƙara bunƙasa fiye da haka.
To, me ka ƙudura na ci gaba da haɓaka shi a samu nasara?
Bi iznillahi za mu ba da iya gudunmuwanmu da lafiyarmu da aljihunmu da ƙarfinmu insha Allah.
Hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1440. Ga shi nan.
Wanda ba a samu nasara a kansa ba shine.
To, alƙalin wasa Mustapha ɗan Anti. To, ce a haɗu a tsakiyar fili, a ga gwani gaba ɗaya uku uku sau huɗu, mutum 12. Ta, sai gwani, sai jajirtacce, sai wanda ya yarda da kansa. Ta, ta, ta. Duk wanda ya fito waje ya rasa, duk wanda aka cire ya faɗi ko ya rasa lagonsa ya tafi, kuma sai wanda ka zaɓa, wato sai wanda ka raina. To gashi, to na farko an samu mutum na farko da ya fara fita, shaura mutum 11. To, shaura mutum 10. To shi ma ya fita, shaura mutum tara, mutum uku. Eh, ya dama duk wanda ya taka waje to ya taka fitarsa. Yauwa, saboda kuma in ana fafatawa dama mutane sukan manta. To shaura mutum takwas kenan. Wato gwanayen suna baya baya, mutum sai je ɗan kama ɗan laɓo-laɓo ko ya ɗan fako. To bakwai, an fidda mutum biyar kenan. An fidda mutum huɗu, shaura takwas a ciki. Mutum takwas suka rage, huɗu sun fita. Gashi nan gwanin turke, langa gwanin turke. Shi ta ce ake cewa kuma a wani ɓangaren ture shi, amma kuma da bambanci da ture shi, inda ture shi ana yin ta ɗaya da ɗaya ne, ita kuma gwanin turke ana yin ta gaba ɗaya ne. Ɗaya daga cikin salo-salo na wasannin langa. Langa wato tana da salo kimanin kala biyar. Wannan abin sha'awa ne, wanda a yanzu a garin nan wani in ka ce masa kala salo nawa langa take da shi bai sani ba. Ya ake yin langa bai sani ba. Ya ka'idar langa take ba a sani ba. Kuma kai Bahaushe ne, kuma abin na Hausawa ne. To ga ne mutum takwas ɗin nan dai su ne da har yanzu ake ci gaba da fafata. Bari mu gani. To, je ka dawo. To, mutum takwas ɗin nan gwanaye Gwanaye, ana neman gwani na turke. To, gashi nan fa, maza fa, maza fa an sha wuya. Maza fa ana huta ba, ba a ci a huta ba. Alƙalin wasa bai hutar da su ba, amma su fa hutar da kansu. Eh, wuci ake yi, an fa dawo daga. To, bari mu gani. To, gashi. A'a, to, ture ni in ture ka, ture ni in ture ka. Ture ni in ture ka. Mutum biyar sun faɗi. Kira mutum bakwai. Ga wani gwani ne wanda shi ma to, duk wanda suka rage. To, mu je zuwa. A'a, mutum shida ne a cikin fili. Alƙalin wasa yana biye da su, ya kai shi waje. Ga shi nan an kawo ta. Mutum biyar suka rage, kuma ɗaya ne ake jira. To ya, ga shi nan an riƙe ragon wannan. To, amma taron dangi to, ita tsiyar wannan gwanin turke, mu haɗu mu tura wani kuma in dawo kanka. Eh, kana kai shi kuma kai ne za a dawo yi da kai. To, ga shi nan dai ya ce ba, a'a, ban je ba. To kai ka je, kai ma ka je, kai ma ka je. Kai. Ma'azu Muhammad shine ya zama gwanin turke a wannan langa ta garin Zawaciki. Ma'azu Ibrahim Zawaciki shine gwani na to, Ma'azu Ibrahim Zawaciki wanda aka fi masa take da Filluwa. To Filluwa dai shine zakara, shine gwanin turke, shine gwanin langa na bana a garin Zawaciki a wannan sallah ta shekara ta 2019. Masu kallo da sauraro, ku duba yadda garin Zawaciki yake, ku duba yadda ake annashuwa, ku duba yadda ake farin ciki, ku duba yadda gwanaye, ku duba yadda suka faɗi daga wannan langa, ku duba yadda aka yi wasan nan lafiya aka gama, babu tashin hankali, babu ɗaga haƙarƙari, babu wata damuwa, ba mu ga wani abu na kaico ko asha da ya faru a wannan wuri ba. Ma'azu Ibrahim Zawaciki Filluwa shine ya zama zakara. Ma'azu Ibrahim Zawaciki Filluwa, Ma'azu Muhammad, me za ka iya bayyana? Kai ne gwanin turke, kai ne zakara.
Gaskiya ne. Ni ne Ma'azu Filluwa wanda aka sani. Wannan wasa dai muna yin sa ne domin gogewar mu, shi sa muka zama gwarzo. Mun mai da wannan wasa serious, saboda mu muna son ci gaba a wannan wasa. Mun ɗauke shi sana'a ne mu. Muna fatan ci gaba a wannan wasa namu.
To wane irin farin ciki za ka iya bayyana a duk yawan da aka fito?
Gaskiya ne, ina cikin farin ciki gaskiya sosai da annashuwa sosai.
Wace ko kai da
Tim ɗina Zuma. Shugabanni na akwai Umma ne, akwai Sani sakatare. Su ne kwata-kwatan mu, suka ba mu horo har muka goge a wannan wasa. Muke fatan ci gaba cikin wannan wasa.
To wane kira gare ka ga 'yan uwa matasa?
Kawai kowa in yana sha'awar wannan wasa ya dage ya sa ƙwazo a cikinsa. Ai na faɗa.
Ina jin ka, shawara.
Wannan wasa duk wanda yake son ya yi sa, ya zage dantse ya sa ƙoƙari a ciki yake so ya zama gwarzo a cikin wannan wasa.
Filluwa, muna godiya.
Yawa. Yawa.
Suna?
To, salamu alaikum. Kai tsaye sunana Ibrahim Ɗayyabu da ke garin Zawaciki.
Dan wasan ina ne?
Dan wasan ƙungiyar Nasara ne.
To me za ka iya bayyana ga wannan rana?
Gaskiya ba abin da zan iya bayyana sai farin ciki 100% yayin da na zo na biyu a wannan shekarar. Bara na zo shekara ta huɗu ina jera na ɗaya. Wannan ma ɗin na zo na ɗaya, amma Allah ne ba rabona ba ne ba. Ba wani abin da zan ce akan matasan mu illa su dage. Dan gaskiya wasan langa yana da hatsari sosai. A sanda muka zo muka fara wannan wasan an ce ba za mu iya ba. Amma cikin ɗaukakar Allah da yake abin yana da kanmu nasibi, gahi mun zama gwaraza a ciki, waɗanda ma suke cewa ba za mu iya ba mun zo mun gagare su a wannan ƙungiyar. Hatta ma ɗan uwana abokin yi na watakan Abdulrashid Legi, dan baya nan ne, amma da ni da shi in dai aka zo wajen wasan langan nan aka ce yau ga ɗaya, Gani za ka yi mutane wallahi suna ta koma sakamakon ba sa jin daɗi. Wannan shine
Kai tsaye kuna magana da Ibrahim M Ahmad Zawaciki, ɗaya daga cikin wannan ƙungiya ta Zawaciki ta ƙaramar hukumar Kumbotso ta Langa. Gaskiya babu da zan iya cewa sai dai ce masha Allah, mun gode wa Allah da wannan Allah ya kama wannan rana na wasa na langa na sallah da Allah ya haɗa mana a wannan gari na Zawaciki. Babu da zan ce sai dai ina wa kowa fatan alkhairi, ya koma gida lafiya.
To, ga ɗaya daga cikin jagorori na ƙungiyar da suka zama zakara nasara, kuma tsohon ɗan wasa ne na gasar langa wanda ya wakilci Kwalejin Ilimi ta Tarayya FC a nan Kano a wasanni daban-daban. Suna da
Salamu alaikum, sunana Ma'azzam Adam Ibrahim. Kuma wasan langa wasa ne namu, wasan kuma gargajiya ne. Mun daɗe muna yin sa, mun je garuruwa, ya zama business a wajenmu. Sannan kuma wannan wasa ne wanda duk shekara Zawaciki suna wasa. Wannan karan muka zo muka za aka ce za mu taya su murna da kuma cewar wannan wasa ne na gwagwarmaya wanda muka saba yin sa. Don presently festival ni ne coach da na kai Rivers wasan langa da aka yi a Abuja. Wasan langa da Allah muna so wasanmu ne na gargajiya, mahukunta namu su ba mu gudunmawa da kulawa dangane da haɓaka na cigaban wannan wasan. Tunda duk wani wasanni da ake yin sa a duniya wasa ne na gargajiya na wasu, na wani religions ko wasu al'adu na jama'a. To suka mai da shi ya zamanto duk duniya ana yin sa, ana jin sa. Kuma muna fatan wasan langa, dan Allah shugabanninmu, wasanninmu na kwaleji, universities da sauransu, su ba mu gudunmawa wajen ci gaba da haɓaka na wannan wasan namu da muke yin sa. Salamu alaikum.
To, yanzu muna tare da ɗaya daga cikin masu tallafawa harkar wasan langan a ƙasar nan. Bari mu ji.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Shamsuddin Ibrahim, jagora na ƙungiya National Association of Physical and Health Education, Recreation, Sport and Dance. Duk inda aka ce recreation, dama harka ce ta motsa jiki da nishaɗantarwa. Ita kuma langa asalinta al'amari ne na gargajiya. Yanzu duniya ta ɗauke shi ya fara zama abu na zamani. Aƙalla muna da kashe-kashen langa aƙalla kala, kala huɗu. Amma yanzu ga guda ɗaya nan zuwa biyu ana ta gabatar da su, kuma cikin ikon Allah nan da ba da jimawa ba za a fara ganin sauran kashe-kashen na langa. Musamman yanzu ana yin langa ruwa ta sha, akwai langa res, akwai langa kawo shi, akwai langa ture shi. Akalla akwai kala huɗu, yanzu kala biyu aka fi gabatarwa, kuma in Allah ya yarda zuwa babbar sallah wasa zai ƙayatar fiye da na yanzu in Allah ya yarda.
Wani tunani da kuke da shi ku faɗaɗa wasan ba a cikin Zawaciki kawai ba?
In Allah ya yarda a faɗin jihar Kano da arewacin Najeriya muke sa ran langa ta shura insha Allah.
To, akwai ƙoƙarin da ƙungiyar ku take na ganin ta shiga makarantu, musamman makarantun sakandare da firamare, a nan yara masu tasowa su?
Akwai ƙoƙari, amma duk inda aka ce ƙoƙari yana tafiya ne da harkar sha'anin gudanarwa na kuɗi. Duk inda ka je ana buƙatar tallafi, kuma a zuwa yanzu tallafin ake buƙata da kuma hannu na gwamnati ya shigo cikin al'amarin. Kuma in Allah ya yarda nan ba da jimawa ba za a saka shi a cikin karikalin ma na jiha in Allah ya yarda.
Hannun bas yauwa, wanda aka haife ni a nan unguwar Brigade wajen Rimin Kebe yauwa. Wallahi gaskiya langan nan kowace shekara muna nan muna yin ta yauwa, kuma kowace in muna yin langan nan tana ba da nishaɗi, muna ba kowanne jama'a nishaɗi da walwala haka na komai na yauwa shine. Kuma langan nan da muke yi, ni tun da muke langan nan duk shekara ba na jin ciwo ko targaɗe ba na yi, kuma ba a taɓa faɗar da ni ba yauwa. Salamu alaikum.
To, bari mu ji ta bakin jami'in lura da lafiyar 'yan wasa a filin langa. Me za a iya bayyana wa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sani Madiba Zawaciki, amma ana kira na da Sani Abdullahi. Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan wasa da aka yi shi a matsayina na likita mai kula da duk wani wanda iji rauni ko iji wani abu makamancin haka, ni ne nake kula da shi. Alhamdulillah, gaskiya jiya na yi treatment amma bai kai na yau ba. Babban farin ciki na kenan da wallahi a yau mutum ɗaya kawai na san na gyarawa rauni, amma jiya na gyara na sake gyarawa. Alhamdulillah, ina wa kowa da kowa ban gajiya, sannan kuma Allah Ubangiji ya kai ku gida lafiya. Wato 'yan jarida da kuka ba mu haɗin kai, kuka zo kuka yaɗa mu a duniya, kowa da kowa ya ji mu igan mu. Ina muku a sauka lafiya.